Gaban Augie, Yarima Mera Augie, batun zaɓe. Idan za a yi sau dubu ba za ka ji kunya ba.
Ka ci dubu, ka ci dubu, ka ci dubu dodo, ka ci dubu.
Dodo.
Ka ci dubu.
Dodo.
Ja gaban Augi.
Yarima.
Ja gaban Augi.
Yarima.
Na Ƙauran.
Wannan nan.
Ga na Ƙauran.
Wannan nan.
Yau ma dai barkanmu da sake ganawa a cikin shirin A Faɗa a Cika Sai Ɗan Kunya. Za ku ji cewa a ci gaba da kashe kishi da kishin addinin Islama, gwarzon daular Usmaniyya, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Ƙauran Gwandu ya yi shirin kai mutane al'umma tudun mun tsira, inda ya ɗebi mutane 70 mata da maza domin tura su ƙasar Saudiya a je a karatun addini, wato addinin Islama, a kau da muni a nuni da gaskiya. Har wa yau kuma ya amince su ma limamai a kinkime su a kai su Saudiya su je su ƙaro bita batutuwan ilimin limanci.
Gwamnan jihar Kebbi ya yi abun da duk gwamnan da arewacin Najeriya bai yi ba, domin mai girma gwamna ya aminta tura ɗalibai 'ya'yan talakawa guda 70 ƙasar Saudi Arabia. Kuma yanzu magana gada na kai da kai, duka ɗaliban ga 'yan asalin jihar Kebbi ne, kuma an raba su ga local government 21, kuma an tantance su, kuma gwamnatin jihar Kebbi za ta ɗau nauyin tahiyar su da karatunsa da duk abin da ya kamata. Bayan wannan, ya amince da tura limamman masallatan ya Juma'a manya-manyan ƙasashen musulunci irin su Saudiya domin ƙara ilimi da ƙara kwas-kwas na harkokin addinin musulunci.
Honorable Bashir Isa Yariman Maira, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukuma Augi, shine ke ɗaukar nauyin kawo muku, ni kuma sunana Kabiru Inuwa, dan Allah sai ku dakace mu.
Ka ci dubu dodo na Ƙauran Gwandu, ja gaban Augie, Yarima Mera Augie, batun zaɓe. Idan za a yi sau dubu ba za ka ji kunya ba.
Wato hakika a cikin lambun mulki inda da dama suke shuka amfanin kai, kaɗan ne ke noma gaskiya da himma sai shayar da ita ga ruwan sadaukarwa domin girbin ci gaban al'ummarsu. Amma dai a jihar Kebbi, ƙasa mai daraja, ta samu shugaba na daban, wato Dr. Nasir Ƙauran Gwandu. Shugaba ne zuciya tamkar zinariya da kishin al'umma mai haɗe da tsoron Allah a cikin sha'anin jagorancinsa. Hakika tarihi baya rubuta maganganun banza, sai dai aikan da suka zarce kalmomi. Domin dai a irin wannan ƙarni abin da gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Ƙauran Gwandu aikata, hakika ba ƙaramin abu ba ne, za a daɗe ana tunawa da shi. Kasancewar ya bujiro da wani sabon salo da ko Laraba da kansu in dai suka ji wannan sai sun ce shukuran madalla, wannan al'amarin abin jinjina ne. Wannan dai a iya cewa mataki ne da ya girgiza zukata, ya zaburar da tunani. Gwamnan ya ɗauki limamai masu kula da fitila addini domin a tura su ƙasar Saudiya don ƙarin zurfin ilimin addinin musulunci a wannan fage. Wannan tafiya ba ta yawon buɗe ido ba ce, tafiya ce ta sauya rayuwa, hijira ce ta ƙarni na 21, wanda wannan babu shakka wannan abin yabo da jinjina ne a gare shi. Domin da yawa shugabanni kan ɗauki addini tamkar hula, ana sawa a bainar jama'a amma a lallaɓe a cire a loko. Sai ga gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Ƙauran Gwandu ya ɗauke shi a matsayin zuciya, yana bugawa da shi, yana rayuwa da shi. Hausawa sun ce ba girbin albasa sai an zub da hawaye, amma Dr. Nasir ya mai da wannan hawaye zuwa ruwan sama, ruwan da ya tsiro da tsiro na alheri a jihar Kebbi a wannan ƙarni. Wasu na cewa wannan shine karan farko a tarihin Najeriya da gwamnati ta ɗauki irin wannan tsayayyen mataki na tallafa limamai ta hanyar horo a ƙasashen waje. Idan haka ne sai a ce Kebbi ta fara, Nasir ne a gaba. Sannan akwai ƙarin mutane 70 mata da maza 'ya'yan talakawa iri na an zaƙulo a faɗin ƙananan hukumomin jihar Kebbi baki ɗaya, za a tura ƙasar Saudiya domin dai samun ilimin addini mai zurfi. Wanda duka wannan gagarumin jan aiki gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin Dr. Nasir Ƙauran Gwandu ita ce ta ɗauki nauyi, ba wanda Saudiya ke turo tallafi bane ga mutane. Ina fatan dai an gane wannan al'amari. Haka nan a fagen noma ya buɗe ɗakunan ajiya domin manoma, ya raba kayan noma hannu buɗe, domin dai shi a tsarinsa kowane manomi sarki ne a gonarsa. Kan hakan dai shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukuma Augi, Honorable Yarima Mera, ya leƙo da jinjina ga mai girma gwamna bisa wannan lamari.
Malam Kabiru, gwamnan jihar Kebbi ya yi abun da duk gwamnan da arewacin Najeriya bai yi ba, domin mai girma gwamna ya aminta tura ɗalibai 'ya'yan talakawa guda 70 ƙasar Saudi Arabia.
70 fa kace, ciyaman?
70, Kabiru, ba don komi ba saboda kishin addinin musulunci da aga mai girma gwamna. Kuma yanzu magana gada na kai da kai, duka ɗaliban ga 'yan asalin jihar Kebbi ne, kuma an raba su ga local government 21, kuma an tantance su, kuma gwamnatin jihar Kebbi za ta ɗau nauyin tahiyar su da karatunsa da duk abin da ya kamata. Karon farko shi a gwamna na farko da ya fara tura ɗalibai ƙasar Saudi Arabia domin su yi karatu, Ƙasa ta musulunci, su koyi larabci, kuma babu zato babu tsammani ɗiyan talakawa.
Ba ka nufin masu hannu da shuni aka ɗebo 'ya'yansu?
A'a, mai girma gwamna abun da ya ce zai kai 'ya'yan talakawa, 'ya'yan jihar Kebbi ƙasar Saudi Arabia, karon farko ya fara ɗiban mutum 70 maza da mata domin su yo karatu na ilimin addinin musulunci. Bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ja kunne ga dukkan masu hannu da shuni su kauce ga sa 'ya'yansu cikin wannan tsari, domin Allah ya fore musu abubuwan da za su kai 'ya'yansu makarantu. Mai girma gwamnan jihar Kebbi bayan wannan ya amince da tura limamman masallatan ya Juma'a manya-manyan ƙasashen musulunci irin su Saudiya domin ƙara ilimi da ƙara kwas-kwas na harkokin addinin musulunci da hadisai. Ka san Kabiru, na
Ma iya cewa wannan shine karan farko da na taɓa jin irin wannan a Najeriya. Me ja hankalin mai girma gwamna?
Abin da ya ja hankalin mai girma gwamna, dama mai girma gwamna ai mun sha faɗa babu gwamnan da ya kai shi kishin addinin musulunci. Kuma ba mu muka faɗa ba, kamin mu faɗa mutane da dama ainihin malamai sun faɗa, irin su Malam Kabiru Gombe, irin su Sheikh Ibrahim Dahiru Bauchi, dukkan malaman addinin musulunci da a faɗin tarayyar Najeriya, Malam Kabiru, sun faɗa, sun tabbatar mana cewa babu gwamnan da ke wa addinin Allah hidima irin gwamnan jihar Kebbi. Kuma ta tabbata, domin in ka duba duk tarayyar Najeriya babu gwamna ɗaya tilo wanda ya taɓa ɗaukan nauyin karatun ɗalibai tura su ƙasar Saudi Arabia. Sai dai ka ji an tura Sudan, inda ina. Yau kuma an waye gari gwamnan jihar Kebbi ya aminta da ma'aikata ta addinin musulunci ta tura mafi yawan limamman Juma'a wurin kwas-kwas na ƙaro ilimi don bauta ma addinin Allah. Ka san sarkin musulmi ma ya faɗa cewa bai taɓa ganin gwamnan da ke wa addinin Allah hidima ba irin gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Akan haka alhorma sarkin musulmi yadda gargaje ya karrama mai girma gwamna da sarautar gwarzon daular Usmaniya. Idan aka ce maka gwarzon daular Usmaniya, Malam Kabiru, kana jina, sai jarumi, ko ba jihar Kebbi ake magana ko jihar Sokoto ba. In ka duba tun ga lokacin Sheikh Usmanu Dan Fodiyo, Malam Modibbo Adama daga Adamawa an ba shi tuta. Malam Umaru Ɗanlaji daga Katsina, tusan Katsinawa kenan, an ba shi tuta. Malam Yakubu Bauchi daga Bauchi an ba shi tuta duk a nan Sokoto. Malam Suleiman daga nan inda kake Kano an ba shi tuta ta musulunci duk a nan. Malam Isiyaka an ba shi a Daura. Malam Buba Yero an ba shi a Gombe. Malam Gwani Muktar an ba shi a Misau. Malam Sambo an ba shi a Hadeja. Malam Deno Nufe an ba shi a ƙasar Nufe. Malam Musa a Zazzau. Malam Alimi a Ilorin. Malam Ibrahim Zaki a Katagum. Malam Tunku Kazaure. Malam Wabi a Jama'are, Malam Sambo ɗan Shafa a Gusau. To in ka duba dukkan waɗanga ƙasashe ne na musulunci, kuma yau duk gwamnan jihar Kebbi rankatakaf shi a gwarzon waɗanga yankuna har ku, kuma ya nuna gwarzo ne na daular Usmaniya domin bai yi ƙasa a gwiwa ba akan harkar addinin musulunci. Kai da kanka ka faɗi yanzu, kuma dukkan abubuwan ga kowane gwamna a tarayyar Najeriya musamman Arewa yana da damar ya yi su, Allah cikin iko ne. Shi dai gwarzon na daular Usmaniya Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu shi ne ya ɗauki ɗiyan talakawa guda 70 karon farko ya kai Saudi Arabia domin karatu.
Wannan ya nuna kuma sauran jihohin samun kuɗaɗen shiga kenan.
A'a, ai ba mu hi kowace jiha samun kuɗaɗen shiga ba, mun dai hi kowace jiha gwamna, mun hi kowace jiha gwamnan da kuma san ciwon al'umma ta yi, mun hi kowace jiha gwamnan da ke bauta ma addinin musulunci da al'ummarsa. Ka manta duk Najeriya shi a gwamnan da ya je ƙasar Indonesia wurin taron zakka da wakafi na duniya. Don haka muna wa mai girma gwamna godiya a bisa hidimomi da yake wa addinin Allah. Allah ya ƙara jan kwanansa, Allah ya ƙara ɗaga darajarsa, Allah ya ƙara ikon bashi dama ta ci gaba da wa addinin musulunci da al'ummar jihar Kebbi da tarayyar Najeriya gaba ɗaya aiki. Kabiru, in baka manta ba, a kwanan baya na faɗa ma mai girma gwamna ranar da ya raba abincin azumi ga al'ummar jihar Kebbi, ya ba da sanarwa kuma gabanka kaga injimin muka na noman rani bila adadin, inda ya ba da sola mai unhwani da hasken rana ƙwara 10,000 kyauta ga al'ummar jihar Kebbi. Petrol pump ƙwara 10,000, akwai LPG pump Ƙwara 10,000, akwai power tiller ƙwara 10,000, akwai sprayer ta maganin ƙwari ƙwara 10,000, akwai dubbai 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 na litocin feshi da takin ganin ruwan da aka ce ma organic, wannan su ba su koli sahuwa. Kuma wannan bayanin da ni ma hannu tura ma hotuna, mai girma gwamna, yau an gama kawo kayan, kuma gwamnatin jihar Kebbi ta aminta da mazaɓa 225 da akwai jihar Kebbi. Waɗanga abubuwan da na faɗa ma, kowace local government adadin yawan mazaɓun da aka gare ta, inda ya shiga gaba ga kowace irin lalura shi a gaba. Kawai da na gama ma magana akan harkokin addinin Musulunci, bai da na biyu. Yanzu mun dawo a aikin gona a tarayyar Najeriya. Ministan gona Abubakar Kyari ɗan mutanen Borno ya zo Kebbi ɗaya, ya zo biyu, ya zo uku, ya zo huɗu, ya zo biyar. Shi da kai ne ya faɗa shekaran jiya, ya ce kaf tarayyar Najeriya bai taɓa ganin gwamnan da ke taimaka ma noma, ke taimakon manoma irin gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Kabiru, yanzu abinci ba ya karye ba, ya faɗi.
Ya yi rugu a Najeriya.
To wallahi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yana ɗaya daga cikin mutanen da suka zama sanadiyar abinci ya faɗi ƙasa warwas, abinci ya rugurugu, ba don komi ba. Waɗanga kayan noman da nake gaya ma na yanzu, ya raba su a bara, ya raba su a bara ɗaya hawa ne na farko, ya raba su da ya shekara, yanzu ya sake rabo karo na uku, kuma dukka kayan ga kyauta ne mai girma gwamnan jihar Kebbi ke bashe su ga al'ummar jihar Kebbi, baya buƙatar komi. Sannan in aka noma abincin ga, mai girma gwamnan jihar Kebbi baya bari a hita da abincin nan ƙasar waje, ya yi buƙatar 'yan gida, 'yan Najeriya, 'yan jihar Kebbi, a sai a cikin jihar Kebbi, a ci shi a cikin jihar Kebbi, a sai a Najeriya, a ci shi Najeriya. Wallahi Kabiru, wanga abun da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu kewa al'ummar jihar Kebbi, manoman jihar Kebbi, wallahi tarayyar Najeriya ta haka taimako. Don ba jihar Kebbi ba Kabiru, ko tarayyar Najeriya jihar Kebbi da ya cirewa da abinci. Muddin mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ɗore ya ci gaba da tallafa ma noma. Kabiru, in baka manta ba, kwanan baya na faɗa ma fiye da tirela 300 na takin zamani mai girma gwamna ya raba shi kyauta ga al'ummar Kebbi. Har kake tambaya ta, shin wai kyauta ko da rahusa mai sauƙi? Kana iya tunawa?
To sama kuwa.
Kabiru, to wannan karon da muke magana shi a karo na uku da mai girma gwamna ke so tirela tirela ta takin zamani sama ga 500 a raba ta ga al'ummar jihar Kebbi kyauta. Waɗanga kayan da nake faɗa ma na biliyoyin nerori gaba ɗaya kyauta mai girma gwamna ya umarci a raba, kuma an fara rabon su, kuma ma'aikatar gona tana nan tana ba mutane su yanzu haka magana ganin kai da kai Kabiru. Yau ɗin ga ma da ba a aiki ana nan ana fita da kayayyakin nan santar local government ɗinku, local government headquarter, a ɗauke ku, a ɗauki kayan nan daga local government headquarter zuwa santar mazaɓa. Wallahi Kabiru, duk ɗan jihar Kebbi ba abin da zai yi sai yawa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Domin gwamna Nasiru Idris Kauran Gwandu shine gwamnan da al'ummar jihar Kebbi suka daɗe suna neman irin shi, sai yanzu Allah ya ba su. To Kabiru, in Allah ya ma ni'ima ka gode mai, ƙara ma za ka yi. Abinda za ni ruhewa shine muna ƙara godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi bisa kyautatawa da yake wa al'ummarsa. Saboda Kabiru, kana ji na? A jiya ka gwamnan jihar Kebbi da dawowa ta ya tahi garin Jega a ƙaramar hukumar mulki ta Jega wurin ɗaurin aure. Muna godiya ga mutanen Jega, muna ƙara jinjina ga mutanen Jega bisa ga soyayyar da suka hito, har da tsoho wanda bai iya tashi daga cikin ruwa yana zaune, in an ce mai ga Ƙauran Gwandu can, sai ya ce ƙaura sau biyu da yadda Allah. Gwamna na shan addu'a ga al'ummar jihar Kebbi. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala, muna gode ma al'ummar jihar Kebbi, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara jefa son talakan jihar Kebbi cikin zuciyar gwamna. Allah ya ƙara jefa son gwamna cikin zuciyar talaka. Daga ƙarshe muna godiya ga mai girma gwamna bisa halacci da adalci da yawa al'ummar jihar Kebbi, musamman al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Bunza, bisa ga amincewa da naɗin Dr. Aminu Haliru Bunza a matsayin sarkin Bunza na wannan lokacin bisa ga rasuwar tsohon sarki Dr. Mustapha Bunza, Allah ya gafarta masa. Shi kuma wannan muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ja kwanansa, Allah ya ƙara masa jinkiri cikin iyalansa. Shi kuma mai girma gwamna da ya tadda wannan gidan, Ubangiji Allah ya ƙara tadda shi, Allah ya ƙara daga darajarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Honorable Bashir Isa Yariman Maira, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Augi, shine ke ɗaukar nauyin kawo muku, ni kuma sunana Kabiru Inuwa.
Ka ci dubu dodo na Ƙauran Gwandu, ja gaban Auge Yarima Mera Augi batun zaɓe.